Al'amari dai ya ƙara lalacewa. To banda kuma sannan harkar ɗariƙar Tijjaniya ita ma da ta zo, falsafarta ta ɓata musulunci gaba ɗaya. Domin kamar da na ambata mana makon da ya gabata, abubuwan da suke cikin ɗariƙar Tijjaniya na sharri da aƙidu miyagu da suka ɗauke mutane daga asalin musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yawa da su. Shi yasa ku ga a wannan 'yan shekarun sai ƙara fito da abubuwan su suke na boyayyu, na uwa ne Allah ne, kowa Allah ne, kalmomi da zaka ga a zagi Allah, a ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kuma duk a cewa wannan sufanci ne, a girmama wani sama da Allah, sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sama da Allah. Duk waɗannan abubuwan da sufayen farko ba su san wannan abun ba. Ba su san wannan abun ba. To hakika gaskiya waɗannan ɗariƙu sun cuci addinin musulunci, kuma kullum dama ba wani abu ne da ake jin nauyin faɗarsa ba. Wajibi musulmi su waye su koma addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a rabu da wannan addinin mutane, ba bautawa mutane su Shehu Ibrahim su waye su waye, duk Allah bai aiko mana su ba. La Tijjani, la Shehu Ibrahim Kaula, halawa ne ne waye mai Kano a Ghana da wani sharubutu da tarkace duk iri iri, babu wanda Allah ya aiko. Abinda Allah ya aiko shine manzon Allah Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma kuma ba a bauta masa ba, a'a, a bauta wa Allah ta hanyar karantarwar da yayi. Wannan basic abu ne na addinin musulunci, wajibi a tashi a ilmantar da mutane, a dawo da su kan musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba waɗannan abubuwan da za su raba su da addinin Allah ba. Haƙƙi ne wajibi akan malamai a ajiye tsoron zargi da makamantansu, a fito a shiga ƙauyuka a ilmantar da mutane wannan abu. Haƙƙi ne tilas fa akan duk wanda ya sani, ba faɗa ba, ba zagi ba, ba cin mutunci ba, amma ilimi, ilimi dole a gaya wa mutane wannan ɗariƙun wallahi wallahi Allah bai aiko cewa mutane su yi su ba. Abinda Allah ya aiko shine a bauta masa ta hanyar ilmantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk malamai sun sani, yawwa sun sani. Allah ya kyauta.
Zan ɗan faɗi kawai series ne me ya gatar, ba karantawa zan yi ba. Na ɗaya, wannan littafin da kuke gani sunansa Al-Aqidatul Munjiya Yawmal Qiyama, aqida ta tauhidi ta musulunci, wanda har yau babu wani ɗan salafiya da muka ga an ɗaga littafinsa a Najeriya irin wannan da ya rubuta akan tauhidi a kaɗaita Allah. Ni ban taɓa gani ba, ban sani ba ko kun gani. Amma malami da ɗan salafiya ya wallafa littafi irin wannan ban gan shi ba. Ba ma iyakan littattafan da Maulana ya rubuta ba kenan a fagen tauhidi. A misali kawai dai, wannan sunan littafin Al-Aqidatul Munjiya. A nan a Najeriya ɗan Tijjaniya ne ya rubuta shi dan tabbatar da aƙidar musulunci. Sannan falsafar ɗariƙar Tijjaniya da yake ta magana a kanta, falsafarta lokacin da Maulana ya zo shekara 40 da ta wuce, ya ga abubuwan da suke faruwa, ana so a kautar da mutane daga karantarwa ta Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, a shigo da waɗansu abubuwa da sunan Maulana Sheikh Ibrahim, sai ya wallafa littafin Annajul Hamid. Annaj Al-Hamid, wanda idan ka buɗe littafin Annajul Hamid, ko ba zan karanta kowanne ba, ya kamata na buɗe shafi na farko farko a cikin littafin Annajul Hamid, wanda a ciki waye shehi na ɗariƙar Tijjaniya, menene aikin da ake so shehin ɗariƙar Tijjaniya ya fara gabatarwa a zawiya idan ya buɗe zawiya. Abinda Maulana yake faɗa, 'yan ɗariƙa sun haɗa kan cewa aikin shehi na farko, wa min nasihatul muqaddim lil muridina an yu'allimahum dinahum, shehi ya ilmantar da mutane addininsu. Fa yasharu jahidan ala islahi aqidatihim wa ma'arifihim, ya kwana idansa ba bacci yana ta ƙoƙarin ya zai gyara aqidarsu. Shi kuma Abubakar Sani Birnin Kudu sai ya ce falsafa ɗariƙa ta ɓata ne aƙidar musulunci. Shi kuma aka ce shehi ya kwana dan ya gyara aƙida, hatta ta kuna qa'imatan rasan alal kitabi was sunna, har sai shekin ya tabbatar da wannan tsarin yana kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, salimatan min al-hashwi wat tashbih wat ta'qil, ba'idatan min az-zandaka. Ba kamanta Allah da kowa, ba kwatanta Allah da kowa, ba zindiƙanci, ba ilhadi, Ba hululi, samihatan tudaki fi sumuha aqidatul muslim al-mu'min. A ɗora ta akan yadda za a samu mutum musulmi mumini da zai tsaya akan karantarwar addini. Wannan littafin Annahjul Hamid kenan na Maulana a Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, ya rubuta shi ne don ya tabbatar da mecece falsafa ta ɗariƙar Tijjaniya, menene.